Cikin suratul Baqara. Shin ya halatta a ce mata suratul Baqara ko ya halatta a ce mata al-Baqara kadai, ka ce qira'atul Baqara, qira'atu suratul Baqara, ya halatta ko bai halatta ba? Imam Bukhari ya yi babi akai, babin da ke nuna cewa shin a iya cewa suratul Baqara suratu Ali Imran, suratul Nisa ila akhirih, ko ba za a ce ba? Sai ya shiru da alamar tambaya, dan hadisan da zai kawo in ka karanta kai kuma kai istinbati da kanka. Dan waɗansu malamai suna ganin ba za ka ce suratul Baqara ba, waɗansu kuma suna ganin a'a, za ka ce suratul Baqara, amma ka ce al-Baqara ne kaɗai ba za ka ce ba. Ba za ka ce ba qira'atul Baqara, qira'atu Ali Imran, qira'atu kaza wa kaza. Dole sai ka ce qira'atu suratul Baqara, qira'atu suratu Ali Imran, qira'atu suratu Maryam. Amma ka ce qira'atu Maryam, qira'atu Luqman, suka ce ba za ka ce ba. To amma yadda nassi na hadisi ya nuna duka ya halatta guda biyu: qira'atu suratul Baqara, qira'atul Baqara, qira'atu suratu Ali Imran, qira'atu Ali Imran, duk abin da ka faɗa yayi cikin biyu, dan kowanne nassi ya tabbata. An bayyana ku domin ya tabbata cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku rinka karanta wani abu na Alqur'ani a cikin dakunan ku, kar ku mayar da su kamar kaburbura. Inna shaytana yanfiru min albayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Sai manzo Allah ya ce suratul Baqara, kaga sai ce mata sura. Kuma ya tabbata cikin wani hadisin daban ya ce ta'allamul Baqara, ku koyi al-Baqara, bai ce ba sura din. Fa inna akhzaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala. Yace ku koyi suratul Baqara, ku koyi al-Baqara, ya ce domin koyanta da iyata albarka ne, barinta ba tare da an koyi ta ba hasara ne. Yace yan zaman kashe wando ba za su iya haddace suratul Baqara ba. Batala. Kaga manzo Allah sai ya sa mata al-Baqara, bai ce suratul Baqara. Da haka da suratul Baqara sura ce mai matuƙar falala, tana cikin surorin da ake kira at-tiwal. Dama malamai sun kasa surorin Alqur'ani zuwa gida huɗu. Kashi na farko as-sab'u tiwal, kashi na biyu al-mi'un, kashi na uku al-mathani, kashi na huɗu al-mufassal. Abinda ake kira at-tiwal, surorin da suka dara ko waɗanne tsawo: suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa, suratul Ma'ida, suratul An'am, suratul A'raf, guda shida kenan. Cikon na bakwai sai aka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce da al-Anfal da Tauba bi musabati sura wahida li'adami wujud al-basmalati bainahuma, saboda ba basmala tsakanin su kamar sura ɗaya ce. Waɗansu malamai suka tsallake su, suka ɗauko suratu Yunus, ita ce cikon ta bakwai. Wannan zancen shi yafi inganci, cewa suratu Yunus ita ce ta bakwai su. Waɗannan ana kiran su as-sab'u tiwal. Maza Allah ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, dukkan wanda ya haddace surorin nan guda bakwai ya san ma'anarsa ya zama malami. Man akhadha sab'a tiwal fa huwa habrun, ko kace habrun ko kace hibrun, duk ma'anarsu ɗaya, ana nufin malami masani.
Na'am.
Ma'ana mutumin da duk ya iya karanta su daidai kuma ya ƙoƙarin fahimtar ma'anarsu yana aiki da shi, to ya zama malami. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Kashi na biyu su ne almi'un. Almi'un dukkan ayar da dukkan surar da adadin ayoyinta ya ɗara 100, amma kuma ya wuce 100 amma bai kai tsawon waɗannan guda uku ɗin ba, sai ake kira su almi'un. Daga nan sai almasani, waɗanda suke dab da 100, 80 da wani abu, 90 da wani abu, amma ba su kai 100 ba, ana kiran su masani saboda yawan maimaita karatun su. Daga nan sai al-mufassal. Al-mufassal shine tun daga suratul Hujurat zuwa min al-jinnati wan nas. To su ma malamai sun kasa su gida uku: akwai tiwal mufassal, akwai awsat mufassal, akwai qisar mufassal. To ko waɗanne suna da wata miza a cikin ulumul Qur'an, domin farkon abin da ya fara sauka cikin Qur'ani, kamar yadda hadisin Ummu na Aisha ya nuna, su ne wato ainihin al-mufassal. Farkon abin da Allah ya fara saukarwa cikin Al-Qur'ani al-mufassal. Ikra tana cikin mufassal, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil, duk suna cikin me? Al-mufassal. Yace kuma tace a cikin su ba a ce ku yi sallah ba, ba a ce ku yi azumi ba, ba a ce ku bar kaza ku bar kaza ba, kawai abin da ake ambato wuta aljanna, wuta aljanna, dan tsoratar su, dan a tattali zukatan ku din idan sun firgita sai a ce to ku daina shan giya, ku daina zina, ku daina kaza, sannan kuma ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi. Inda da farko kawai aka zo aka ce ku daina shan giya, ku yi sallah, ku daina sata, ku yi zakka, da mutane za su ce ba za mu daina ba. Amma sai aka ta kawo labarin wuta, labarin aljanna a cikin mufassal, daga suratul Hujurat zuwa ga za ka yi ta ganin wannan labarin. Cikin suratul Rahman abin da za ka gani kenan, cikin idza waqa'atil waqi'a abin da za ka gani kenan, al-haqqatu mal haqqa abin da za ka gani kenan, idza sama'u shaqqat abin da za ka gani kenan, idza sama'u fatarat, idza shamsu kuwirat, za ka yi ta ganin labarin. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini wa amma man utiya kitabahu bi shimali.
Fa sawfa yuhasabu, wajen gurin fa sawfa yad'u subula, can kaza can kaza, duk maganar wuta, maganar aljanna. Har sai mutane sun razana, sun kudaitu da aljanna, sun tsoraci wuta, kamar sun yi tambaya, ya za mu guje wa wutan nan? Sai ce ku daina sata, ku daina zina, ku daina shan giya, ku daina 419, ku daina damfara, ku daina ƙarya, ku daina dunkubarci da munafunci da hasara da kaza. Ya za mu shiga aljanna? Ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi aikin haji, ku yi ihsani, ku yi da'a ga mahaifa, ku kyautata makwabta, ku ji tausayin na ƙasa, ku girmama na sama, ku yi kaza, ku yi kaza. Yau sai a shiga aljanna. To abin da can wurin kenan. Da haka suratul baqara tana cikin as-sab'u tiwal, kuma shedan yana gudu ya bar gidan da ake karanta suratul baqara. In kaga an karanta suratul baqara a gida shedanu su gudu ba, to bai karatun ne bai iya ba. Ko ya iya karatu ga murya amma babu ikhlasi a cikin zuciyarsa. An fahimta ko? Da haka akwai tasirin karatun, akwai tasirin mai karatu din. Ko ya iya karatu ga sauti mai kyau ga ikhlasi, amma akwai waɗansu mawa, akwai ababen da ke gayyato aljanu a gida. Eh, akwai manya-manyan hotuna, an zana hoton ka katuwa an ajiye, ka zazzare ido, ka kira aljanu a gida. Ka kira aljanu a gida. Duk ba suratul baqara ba, suke qur'anin gaba ɗaya sai shaitan ya kama ta a gida. Dan kun gayyato su, ko ana barin gida da kazanta, kazanta ma wani mutum aljanu ne. Aljanu suna buƙatar inda kazanta take, datti. To kaga nan gurin ma ai zaka na mutum ya kira aljanu kenan. Ko kuma ga kasir kasir na bulofin da rashin kunya da rashin mutunci da tsaya ta kudu a ciki, kaga duk aljanu za su. Ko kuma kullum abin da mutum zai buɗe satellite ya kalli wannan tasha ya ga fasikanci, ya kalli wannan tasha ya ga shekiyanci, ya kalli wannan tasha ya ga wasanni, ya kalli wannan ya ga kaza, abin da zai gani kenan, aljanu za su zo gida ko ka karanta suratul baqara. Amma ka dan rage wannan in ka kasa, in ba za ka iya dina gaba ɗaya, ki dan rage in ma ba za ki iya gaba ɗaya. Ka dan rage ya kasance wato zikiri da hailala da istighfari sun ɗauki kashi 80 zuwa 85 zuwa 90 cikin 100. To a hankali a hankali sai ga cewa al'amura sun yi. Amma duk yadda mutum ya iya karatu, duk yadda ya karanta, in dai akwai abin da ke jawo aljanu na gidan, to kuma ba abin da zai hana su. An fahimta ko? To Allah shi ke. Sai Allah ya ce mai makaranta ko da ayoyi kaɗan ne mu buɗe ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bayan bismillah, alif lam mim, Ubangiji ta'ala ce alif lam mim. Malamai suna da matsayi guda biyu dangane da ire-iren waɗannan kalmomi. Matsaya ta farko, malaman da suke in sun karanta sun ce Allahu a'lam bi muradihi, ba sa fassara su wuce a haka. Kashi na biyu cikin malamai waɗanda suke ƙoƙarin fassara su ta hanyar ma'anoni daban-daban. To dukkan ma'anar da za a bashi, ma'ana mafi dacewa wanda Imam Ibn Kasir ya rinjayar da ita da kuma waɗansu daga cikin manyan malaman tafsiri, cewa dai abin da wannan ke nunawa alif lam mim, ya ku larabawa da aka kalubalanci ku kawo wannan alqur'ani ko ka kawowa, ku sani ba an gina kalmomin alqur'ani ne daga alifun da lamun da mimun, waɗanda haruffa ne sanannu a cikin yaran.
Na'am.
Idan kun isa kuma ku je ku ɗauki alif, ku ɗauki lam, ku ɗauki mim, ku ɗauki kaf, ku ɗauki ba, ta da sauransu, ku gina wani zance wanda cikin hikima zai kai kamar alqur'ani, cikin bayanin hukunce hukunce kamar alqur'ani, cikin azancin magana ya kai kamar alqur'ani, ba za ku iya.
Na'am.
Da haka ne sai alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la zalika suna da isara, ana amfani da shi don nuna abin da yake nesa a ce zalika, abin da yake kusa sai a ce hada, amma na nesa sai a ce zalika. Waɗansu daga cikin su suka ce zalika daidai yake da haza, ai ana nufin hazal kitab, wannan littafi la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa cewa daga wajen Allah ne, hudan lil muttaqin, kuma shiriya ne shi ga waɗanda suke. Waɗansu malaman kuma suka A'a, zalika yana nan a matsayinsa, zalika kitab, wancan littafi da kuke ji da gani. Amma an ce masa wancan saboda yana sama, yana kololuwa wajen abin da ya kunsa na ma'anoni da fasaha da balaga da daddaɗan bayani, ya kera kowane littafi, yana saman kowane littafi. Da haka ba za ka ce haza ba, ka mayar da shi kusa, sai dai ka ce zalika, ga can kololuwa. Zalika kitab, littafin can da kuke hangowa daga nesa alqur'ani, la raiba fi, ko shakka babu cewa littafi ne daga wajen Ubangiji. Hudan lil muttaqin, shiriya ne shi ga masu takawa. Shiriya ne shi alqur'ani ga masu takawa. Lafazin shiriya yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Shiriya tana zuwa da ma'anar bayani, bayyana wa mutum abu, ko ya ɗauka ko ya ɗauka. Ma'ana ta biyu, shiriya tana zuwa da ma'anar datarwa. Allah ya datar da kai, ya maka gamdakatar, ya maka tawfiqi, a faɗa ma gaskiya ka karɓa, ba tare da duba da waye ya faɗi gaskiyar ba, dan adawa ne ko ba dan adawa ba, dan garin ku ne ko ba dan garin ku ba, dan unguwar ku ne ko ba dan unguwar ku ba, a faɗa ma gaskiya a jika ɗauka. To wannan shine gamdakatar. Wannan shiriya tana zuwa da wannan ma'anar. Bayani kadai baya zama shiriya sai in mutum ya samu tawfiki na Ubangiji. Da haka Allah ce wa amma samudu fa hadainahu, amma fastahabbu al'ama ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'azab al-hun bima kanu yaksubun. Saboda haka kaga a nan gurin hadainahu, mun shiryar da su, ma'ana mun yi musu bayani na hanya dalla dalla, daki daki. Me ya rage? Fastahabbu al'ama ala al-huda, sai suka zaɓi makanta bisa ga shirya. Sun gane gaskiya amma suka zaɓi bata, suka ƙyale gaskiyar bisa ganganci, ba wai don ba su fahimta ba. To kaga a nan shiriya da ma'anar bayani ke. Da haka a nan gurin alqur'ani mai girma shiriya ne shi ta fuskar bayani. Wa nazzalna alayka kitaba tibyana likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Sannan alqur'ani kuma shiriya ne shi ta tawfiqi lil muttaqina, ga mummunai, ga waɗanda suke masu takawa. An fahimta ko? Da haka Allah ce kul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Shi alqur'ani game da waɗanda suka yi imani shiriya ne kuma shifa ne, wato waraka ne. Su wane ne almuttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. Lafazin al-ghaib shine abin da duk ba a iya riskarsa ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar. Ba ka ganin sa da ido, ba ka jin sautin shi da kunne, ba ka ɗanɗanarsa ta hanyar harshe, ba ka shaƙarsa ta hanyar hancinka, sannan kuma ba ka iya taɓa shi da hannu ka ji motsinsa. Ya zama gaibu. Duk abin da yake wannan ya zama gaibu. Da ido ba ka ganin sa, ballantana ka yi bayanin launin sa, fari ne ko baki ne ko ja ne ko wankan tarwaɗa ne. Ba ka jin sautin sa, ba ka jin ƙanshin sa ko warin sa, ba ka ɗanɗanar sa da harshe ka ji ɗaci ne ko zaki ne, ba ka iya lalubawa da hannu ka taɓa shi. To ya zama mai gaibu. To mummune sun yi imani da gaibu. Lafazin al-ghaib suka ce asalinsa al-ghaib ne, daga gaba ya gaibu ghaiban, al-ghaib ne. Wato akan kawo al-ghaib ana nufin ghaib, wato a madadin ismul fa'il sai a kawo masdar dan ayi tawkidin ma'ana. Yu'minuna bil ghaib, kamar yadda az-zawr ana nufin za'ir, wa inna li zawrika alayka haqqan, kamar yadda manzo Allah faɗa cikin hadisin Bukhari. Az-za'ir kenan mazid, allazina yu'minuna bil ghaib. To ana abin da ake nufi da al-ghaib, Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mummune sun yi imani da shi ba tare da sun gan shi. Haka wuta, haka aljanna, haka mala'iku, haka sauran al'amuran da suke ba ma iya riskar su ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi da na bayani, sun zama mana gaibu. Amma da Allah ya ba mu labarin samuwarsu ko manzon Allah ya ba mu labarin samuwarsu, sai muka yadda akwai su. To shine allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah. To a nan gurin shine waɗansu malamai suke cewa cikin duk alqur'ani ba inda Allah yake cewa mutane suna sallah, sai dai ce suna tsayar da sallah. Ba kuma inda ya ce yi sallah, sai dai ce tsayar da sallah. Aqimis salata li duluki shamsi ila ghasaqil layl wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in alladhina min al-ghaibi yuqimuna salata wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil dukkan sai an yi magana iqamatu salat. Domin yin sallah kadai ba shi ake buƙata ba, a tsayar da sallah ake buƙata. Tsayar da sallah ko ka san rukunanta, ka san sharuɗanta, ka san abin da sallah ke cika da shi, abin da sallah ba ta cika in an rasa shi, abin da take gyaruwa da shi, abin da take ɓaci da shi, duk ka san wannan shine iqamatu salah.
Kayi ta a lokacin da kai dace. Yace in ka ji an ce almusallina, ya ce to ba a magana mummune kenan. Fa wailul lil musallina allazina hum an salatihim sahuna. Amma mummune sai da ce yuqimuna salata ko aqamus salata ko kaza ko kaza ko kaza. Dole sai lafazin iqama din ta. Allazina min al-ghaibi yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su. Wace irin ciyarwa? Waɗansu malamai suka ce ciyarwa ta wajibi, waɗansu suka ce a ciyarwa ta nafila, waɗansu suka ce lafazin ya ƙunshi ciyarwa ta wajibi, ya ƙunshi ta nafila. Zakka da nafila da sadaka ta nafila duk ta shiga ciki. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayk, kuma su ne waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, kuma suke imani da abin da aka saukar tun kafin ka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma dangane da lahira sun yi yaqini, suna da tabbas cewa lahira za ta zo. Abin da aka saukar ga manzon Allah shine alqur'ani, abin da aka saukar kafin su sauran littafi, at-taura, Linjila, zabura da sauransu. Wa bil akhirah, lafazin al akhirah bi ta'i ta'anis kamar mu'annas ne na al akhir, wanda shine zidd al awwal, abin da ba na farko ba sai a ce masa me? Al akhir. To shine suka ce al akhirah a nan gurin na'at ne, al man'ut din an shafe shi, shine ad-darul akhirah. Dan Allah ce tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Da haka wallazina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum, ay wa bid daril akhirati hum yuqinun. Amma sai aka shafe ad-dar a nan dan ka je can ka aro ta cikin suratul Qasas, tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kuma da Ibn Malik ya ce wa ma min al man'ut wan na'ati ukil yajuzu hasbuhu wa fi an-nati yakil. Jazakallahu khairan. Nasan ma da sai alfiya da wancan malami. Wa fi an-nati yakil, wa ma min al man'ut wan na'ati ukil yajuzu hasbuhu wa fi an-nati yakil. Wato da na'at da man'ut duk wanda aka hankalce shi, in dai mai hankali zai iya hararo shi, ba sai rubutu ya rubuta shi ba, sai a ƙyale shi. In ka zo lirabi sai ka kaddara shi. Wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim, irin waɗannan suke kan shirya daga wajen ubangijinsu. Wa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne kuma waɗanda suke masu rabota. Allah sa mu cikin su. Lafazin alfala, samun abin da kake so, gujewa abin da kake jin tsoro, shine alfala. Almuflihun, waɗanda za su dace da abin da suke so, su gujewa kuma abin da suke jin tsoron ya same su. Abin da duk mummune suke so ko shine aljanna, abin da suke jin tsoro kuma shine wuta. Ya Allah, ka shigar da mu aljannar ka, ka tsayar da mu daga wutar ka. Ina ganin ana ya kamata mu dakata tun da yau karan fari ne. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Sannan kuma salon da ɗauko da shi ban sani ba, kila zanto yayi a hankali da yawa ko yayi sauri da yawa. Na ji dai bayanai daga wajen ku daga nan zuwa gobe insha Allah. Sai dai kuma lokacin farawa zai rinka zama ƙarfe 4:10 daidai. Babban haɗin kan da muke so mu samu, a samu 4:10 daidai, kowa ya gama shiri da masu rikoda don mu fara a kan kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Tambayoyi sai daga gobe in Allah ya kai mu, lokaci ya tafi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
أشهد أن محمدا رسول، أشهد أن محمدا رسول الله.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu saduwa a wannan yammaci na 2 ga watan Ramadan shekarar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu saduwa a wannan yammaci na 2 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na bakwai.
Akwai wani gun ƙara da ke faruwa.
Yammaci na 7 ga watan 16 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Don ci gaba da Darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 5 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon sura ta 6. Mai Allah madaukake ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, shin kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su taɓa yin imani ba. Saboda mai khatama Allahu ala qulubihim, Ubangiji ta'ala ya sanya rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, haka ya sanya rufi akan jinsu, wato kunnuwansu. Na'urar da ke isar da sauti cikin kunnuwansu ba ta yi musu amfani yayin da suka saurari Alkur'ani ko suka saurari wa'azinka. Wa ala absarihim gishawa, kuma akan gannansu akwai wani murfi ta yadda ganinsu zai iya ganin komai amma ban da gaskiya, ko da ya ga gaskiya ba za su iya bi ba. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai girma. Allah ya tsare mu. To wannan aya malamai suka ce amun urida bihil khusus, domin innal ladzina, lafazin allazina lafazi ne na sila, wato ismul mausul ne, da allazi da allazani da allazina da allati da allatani da allai da allati asma'ul mausul ne, da man da ma da al dukansu asma'ul mausul ne, wanda kowane suna na mausul siga ce daga cikin sigogi na umum. Abin nufi, idan aka ce innal ladzina kafaru, wannan yana nufin ya shafi kowane kafiri a da da yanzu, ya shafi ba Yahudi, ya shafi ba Nasare, ya shafi ba Majuse, ya shafi kowane irin mulhidi, ya shafi kowane wanda ya kaucewa tafarkin gaskiya. To amma idan muka ɗauki ayar da wannan faɗin nata, sakamakon da za mu fita da shi shine wa'azi bai da amfani, tunda an ce a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗi ba za su yi imani ba. A ganin ido ko yau muna ganin ana wa'azi, waɗansu suna shiga musulunci. Gashi ko Allah ce a anzartahum am lam tunzirhum, ashe kenan amun lakin urida bihil khusus, lafazin gamamme ne ya shafi kowane kafiri idan an ce allazina kafaru ko innal ladzina kafaru. Amma a nan waɗansu ke bantattun kafirai ake nufi, waɗanda Allah ya san ba za su yi imani ba, sai ake faɗakar da manzon Allah cewa kar ya ɓata lokacin shi a kansu, dan in ma yayi wa'azin ba za su ji ba. Da haka ya karkatar da akalar wa'azinsa da gargaɗinsa zuwa ga waɗansu wanda ba su ba. Ashe kenan ana nufin waɗansu sanannun kafirai ne bi a ayanihim. To idan an ce waɗansu sanannu ne, su wane ne su? To shine sai malaman suke tattauna, waɗansu suka ce su ne waɗanda aka kashe a filin Badar, irin su Utuba ibn Rabi'a, irin su Shaiba ibn Rabi'a, irin su wane ne, wajen mutum 70 ɗin nan da aka kashe. Ubangiji ta'ala ya san cewa wa'azi ba zai musu amfani ba, shi yasa sai aka shar'anta manzon Allah ya kasu a filin Badar kuma aka karkashe su. Ina fata an fahimta. Bayan an kashe su ma an jefa su a cikin rijiya, an yi kwana 3 ko wani abu makamancin haka, manzon Allah ya tashi ya je tsaya a bakin rijiyar yana cewa da su, ya kai Utuba ibn Rabi'a, shin abin da na faɗa muku gaske ne ko ba gaske ba ne? Ya kai Shaiba ibn Rabi'a, abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ya wane, yana ambaton kowa da sunan shi da sunan mahaifinsa. Sai Umar dan Khattab ya ce, ta yaya zaka rinka magana da gawawwaki da an jefa su cikin tsohuwar rijiya yau kwana 3 ko kaza ko kaza, ya za a yi su ji? Sai manzon Allah ce da shi, wallahi yanzu ɗin nan da nake magana kai baka fi su ji ba. Ma'ana Ubangiji ya dawo musu da ransu, manzon Allah ya faɗa musu wannan maganar dan ta kausasa musu, ta bakanta musu, sannan a sake ɗauke ransu. A nan duniya sun sha wahala, a lahira kuma wuta ce makomarsu. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai ayar ba wai kowane kafiri take nufi, don in ka ce tana nufin kowane kafiri to kenan duk ba za mu yi wa'azi ba, ba za mu faɗakar ba. Ashe tana nufin waɗansu kafirai ne sanannu lokacin manzon Allah, su ne aka kwantar da hankalin shi cewa sawa'un alaihim. Lafazin sawa masdar ne, Wato ana nufin mustawin alaihim. An gane ko? Allah ce kul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in din na ai masdar ne, abin da ya kamata a kawo ta'alu ila kalimatin mustawiyatin bainana wa bainakum, amma akan cire ismul fa'il ko kuma suna sai a kawo masdar a madadinsa don saboda ƙarfafa ma'ana. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim jumla ce ta'liliya. Saboda me? Kamar wani mai tambaya yayi tambaya saboda me ba za su yi imani ba, sai Allah ce khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya sanya murfi akan zukatansu. Duk wa'azinka duk gargadinka ba za su ji ba, da kai da baka yi ba su duk ɗaya ne a wurin su. An gane ko? Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim. Wannan ɗaya ne daga cikin siffofi na zukata, al-khatmu, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu.